An sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'azzam rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 100. Ki zama jaruma Fatima Zara, gidan sarauta kike aure, yarima kike aure, wata rana idan da rai matar sarki za ki zama, don haka saurin fushi ai ba naki ba ne. Sau da dama akwai wuraren da fushi baya yin tasiri sai fa saɓaninsa, wato kwantar da kai da kawaici. Hannun da ya juri miƙo maka gorar duma kana shan ruwan ciki da ɗaci, sannan kan hankali wata rana shi zai miƙo maka goran zuma tatacciya ka ƙwanƙwaɗa daga zaƙinta. Muddin kai haƙuri, saboda komai na duniya ɗan haƙuri ne. Ki yi haƙuri ki mai da komai ba komai ba, kin ji ko? Gyaɗa kai ta tana share hawayenta, zuciyarta ta ji tana sanyaya daga ɗacin da ya cinkushe mata rai. Ko ba komai yau sun tako sun ga tushenta, inda mahaifiyarta ta taso, gidan wanda yake matsayin mahaifi a wajensu. Sun kuma san cewa ita ba wulaƙantacciya ba ce har irin yadda suke zato tare da yin ikirari. Daidai gwargwado Farfesa ya zama inuwar fakewarsu. Shiga wankan maza ki fito na shirya ki, kin ji ko? Amni ta sake cewa hakan lokacin da Kaltiraima ta juya tana barin ɗakin. Da taimakon hasken da yake falon har tar kamar rana, Siyama ta ɗora ganinta akan Falmata, wacce tun kafin ƙarasowarta wajen ƙamshin sassanyen turaren wutan da Amni ta turare ta da shi iri daban-daban da kuma humra ya ratsa ƙofofin hancinsu. Yar gabar da ta yi bai sa takun tafiyarta mai kyau sauyawa ba. Tana shirye cikin turarriyar koriyar lifaya mai adon manyan furanni launin ja mai duhu da ta naɗa ta akan wata doguwar rigar atamfa mai launin kore mai haske. Ta yi ɗaurin ɗan kwalinta sassauƙa, fuskarta babu wata kwalliya sai ɗan kunnen ta dogo ruwan silba da ya amshi 'yar zagayayyar fuskarta mai ƙaramin kyau. Fuskar ta ɗauke da 'yar madaidaiciyar fara'a ta ƙaraso. Yanzu ne ta ga Fatima Zara sosai, sai dai bata hango abu guda da ya razana ta game da ita ba da ya wuce yarintarta. Ko ba a faɗa mata ba, ta ga alamu da dama a bayyane yarinya ce ɗan ɗanya da bata wuce shekaru 19 ba zuwa 20 ba. Da irin kuwa haka ne a ƙiyaste za ta iya girmanta da shekaru aƙalla 8 zuwa 9. Ba shakka tauraruwarta za ta daɗe tana haskawa. Murmushi ta yi lokacin da take miƙa kafin Falmata ta ƙaraso durƙuson da take shirin yi ta ɗago ta. Ɗago kanta Falmata ta suka yi musayar kallo kowacensu da takaitaccen murmushi akan fuskarta. Kul, ki daina yawan durƙuso ƙaunata. So kike yi ki yi wa ɗiyanmu lahani? Ƙarasowa ki zamna nan, ni na amshi durƙusan na gaishe da yayyinmu. Hannunta ta ja suka ƙarasa kujerar da ta taso daga kai. Maimakon Falmata ta zauna akan kujerar da take zama nuni sai tuni sai ta zauna a ƙasa ta shiga gaishe da Ammi da Asma'u da suke bin su da kallo. Suka amsa mata kamar ɗazu a taƙaice, suka ɗora da tambayar ta lafiyar jikinta. Murmushi ta bata amsa ba. Ta waiga ga Siyama wacce take kallon ta fuskar ta cike da murmushi. Sannun ku da zuwa Mamar Yumna, yaya hanya? Lafiya kalau Fatima a ƙaunata, da fatan mun cin muku kalau. Lafiya lau Falmata ta amsa mata a ɗan taƙaice. A mutunce suka gaisa da Aisha mai rama, shiru ya ɗan biyo baya kafin Asma'u ta juya ga Amni da son jin ƙarin bayanin da take mata kan haɗin wani turarurrukan humra na musamman da matan ND Jamana ke amfani da shi a sassan jikinsu da tun shigowarsu Amni tare da su da turarurrukan humran launi-launi cikin wasu 'yan ƙananun kwalabe da aka jera su akan ɗan wani faranti na musamman. Ta ba su suka shashafa, da dama haka al'adar su take na tarar bako da turare, musamman idan bakon na girma ne. Kamshin sun yi wa Asma'u daɗi kamar yadda ruwan turaren da kansa ya burge ta launi-launi. Wani sha'awa ga turaren ya zauna musu a jiki, ko yaya suka motsa kamshin sake tashi yake yi. Shine take son sanin yadda ake harhaɗa su. Amne kuwa ta yi alkawarin koya mata. Ita kuwa Amne takaicin Siyama ne fal ya cika mata rai, cikin ranta cewa take, haba, me ake yi da lusaranci irin na Siyama?
Yanzu kishiyar ce abin tarairaya da gatatawa haka. Tun a can ta so a hana Siyama tahowa saboda ita ba ta da wani dalili ba zuwa bikon kishiya, amma Siyama ta kafa naci har da yin fushin da guntuwar kwallata. Ganin haka yasa Umma amincewa aka taho da ita, domin da farko ita ma kin amincewa ta yi da tafiyar ta Siyama. Eloi, kin yi kyau sosai, kwalliyarki ta burge ni ainun. Maryama Sarki ta furta hakan lokacin da take baro inda take zaune ta dawo kusa da Falmata ta zauna. Gani na farko da ta yi mata ta ji ta burge ta, tana ƙaunarta, musamman da ta ganta yarinya kamar ma za ta girme mata. Na gode, Falmata ta ce tana yar dariya. Idanunta ta sauke kan Yumna da aka mata shimfiɗa da wani lallausan bargo daga gefe tana ta baccinta da alamun gajiya a tattare da ita. Ta yi bacci ne? Ta ce da ƙaramin murya. Murmushi Siyama ta tana cewa, diyarki ta yi baccin gajiyar hanya, bata saba ba. Gashi kuma ba ku ko gaisa ba, da alama dai yau a ɗakin ki za ta kwana da dare, idan ta farka kun gaisa. Da gaske? Falmata ta furta hakan tana dariya cikin zumuɗi, ta ɗora da cewa, ba ta kiuya sosai ko ba za ta yi rikici ba ko? Tunda bata sanni ba, ba na so ta kuka. Siyama tana murmushin jin daɗin ganin zallar ƙaunar ‘yarta a fuskar Falmata ta ce, a haka za ku saba ai, ɗiya ba ta kima mamarta ba. Kafin ta ƙarasa faɗin abin da ta yi niyyar faɗi, muryar Ammi ta katse ta mata zancenta ta hanyar cewa, so kike yi ta yi ta ihu kenan? Wannan ai ɗaukar haƙƙi ne, ki bar ‘yarki a kataranki sai ya fi alkhairi. Shiru wajen yayi na ɗan wani lokaci kafin muryar Kalti Rahima ta ratso wajen, fuskar ta da ɗan murmushi ta ce, gaskiya kam bare ga bakunta ga bakuwar fuska, abin zai zama bibbiyu, gara ta zauna a wajen mamarta cikin alkhairi. Ya kaka da ta lura da sanyin da jikin Falmata yayi sai ta ce, Falmata da son yara kike, Falmata da son yara kike wallahi. Anya ma kuwa za ki yarda a ɗauki naki? Za mu gani ai, lokacin kaɗan ya rage, kema ki riƙe naki a hannunki insha Allahu. Mai rama Sarki ma da abin da yayarsu ta taso yi ya ɗan sanyaya mata jiki sai ta ce, ai ko ni ce mai renon, dole ma ta ba mu ɗanmu ko ‘yarmu ko kuwa. Dariya Siyama ta yi tana waskewa hararar da Ami take jefo mata ta ƙasan ido ta ce, ɗaki na ai nan ne wajen ajiyar kayansa, ni zan dinga shirya shi kafin a yaye shi, daga an yi yaye kuma zai dawo wajena gabaki ɗaya, sai dai mamarsu ta kawo mana wasu kuma. Amni ce ta katse su musu hirar da suke yi lokacin da ta ce, Aisha, rakata ta gaishe da baki a sashen babansu. Bayan dawowarsu daga gaishe da su Waziri, Falmata bata tsaya a falon ba, ta yi musu sai da safe kawai ta shige ɗaki. Tana warware lifayar jikinta, zuciyarta na ga tunanin bata gan shi ba, ina yake, ko dai bai zo ba ne? Gabaki ɗaya sai da ta nemi ɗan farin cikin da ta tsinci kanta ciki ta rasa shi, da daman zuwa yanzu ta fahimci kusanci da shi da ta samu sanadin ganin yan uwansa da zaton ta tare suka a zatanta tare suka zo za ta gan shi, shine yasa ta murna. A yanzu kuma da ta fahimci bai zo ba, duk sai ta ji kunci na sabko mata, wani sashi na zuciyarta ta ji yana raɗa mata, Falmata, ke fa kike damuwa da shi don rashin zuciya irin taki, shi bai damu da ke ba, tunda gashi ya ki zuwa wajenki sai wasu ya turo wasu tafi da ke, sai ka ce wata kaya. Zuwan nasu da bai wani burge ta ba. A gurinta da shi kaɗai tal ya zo da ta gan shi suka yi komawarsu tare, da hakan ne zai sanya ta farin ciki akan waɗanda aka turo. Gashi tun a gaban iyayenta ma wannan yayar tashi sai wani hararta take. Ko me yasa ta tsane ta? Oho. Dan tsaki ta ja lokacin da take zama bakin gado tana ƙoƙarin tura tunaninsa da ke damun zuciyarta da kwakwalwarta. Falmata na ai damuwa kuma ta ƙare tun daga 'yan uwansa sun zo tafiya da ke. Za a mayar da ke gun angonki, mu huta da jin kukanki da ganin kuncinki. O su soyayya manya. Ya kaka ta furta haka da dariyar tsokana lokacin da take karasuwa cikin ɗakin. Ya matsa fuska ta ta kawar da kai gefe kafin ta ce, waye yake cika miki kunnen da kukan ya kaka? Bana so. Rabu da ita elol, jibi war haka kina cikin masarautar mu, bayan ki na miki hidima daɗa aike ɗin sarauniya ce matar Yarima.
Murmushin su duk biyun suka yi da ganin shigowar Aisha da ta ci gaba da cewa, "Kun yi waya da Biya Muradu ko? Ya jikin nashi, da sauƙi koko? Ni dai nan tunda mun ka taso da muka baro shiyar ƙasar mu, telefon ɗita sim ɗina baya tafiya, ba sabis." A hankali Falmata ta ɗago kanta, zuciyarta tana sauya bugu. Da wani irin yanayi a muryarta ta ce, "Dama ba shi da lafiya ne? Me ya same shi?" Da sauri Aisha ta dafa kai ta tunowa da ta yi da farkon zuwan su a can falon Profesa, bayan Waziri ya yi wa Profesa takaitaccen bayani akan rashin lafiyar Yusufa da shine dalilin da ya kawo jinkirin zuwan su. Amma zuwa yanzu lafiya ta fara samuwa gare shi da yardar Allah. A ƙarshe suka daɗa neman afuwa tare da neman izinin tafiya da Falmata a gobe. Farfesa ya jajanta musu sosai ya kuma yi musu addu'a, sannan sai shi ma ya shigar da neman alfarma kan a ƙara masa kwana guda tal a bar tafiyar tasu zuwa jibi. Sannan kuma ya nemi da a saka yawa ita Falmata batun rashin lafiyar mijinta, tunda bata riga ta sani ba, saboda halin da take ciki da ba a san abin da zai tada mata hankali. A take duk suka ji na'am da shawarar Profesa ɗin kan cewa za a rufe rashin lafiyar Yusufa har sai Allah ya masa dawowa, sannan kuma za su ɗaga komawarsu zuwa jibin. "Aisha, dama Yusufa jinya yake?" Ya kaka ta tambaya tana dafa kafaɗar Falmata da ta lura ta shiga damuwa sosai. Da ƙoƙarin sauya akalar zancen Aisha ta ce, "Eh, a'a, ba wani ciwo bane ba, ya dai tafi Indiya ne. Kai mutanen Maidugurin, kun ji daɗin ku, ko ina turaren wuta yana ci." Ta ƙarasa zancen tana musu nuni da ɗan bona da take cin turaren wuta a hankali. "Ya yi tafiya kuma kika ce ba shi da lafiya ne? Don Allah ki faɗa mini mana." Falmata ta furta haka tana jin wani gagarumin tashin hankali na nufar mata, muryarta har 'yar kyarma take yi. Da sauri Aisha ta zo gefenta ta zauna, ta dafa kafaɗarta, sannan cikin taushin murya da alamar rarrashi ta ce, "Eh, kada ki damu, Biya Muradi ya shiga haɗarin rayuwa ne, amma Allah ya fidda shi, domin kuwa yanzu yana samun lafiya sosai. Cikin watan ga mai komawa shike dawowa da yarda Allah, kin ji ko?" Gyala kai kawai Falmatan ta daga haka ta miƙe daga tsakankaninsu. Su duk biyun da kallo suka raka ta har ta shige ban ɗaki. Ya kaka ta sauke ajiyar zuciya tana dawo da ganin ta kan Aisha, cikin yin ƙasa-ƙasa da murya ta ce, "Amma ciwon da yake damunsa ba mai tsanani ba ne ba ko?" Ita ma cikin raɗa Aisha ta ce, "Ya fa fara samun sauƙi, ni ma dai baki na ya subuce mini." Miƙewa ta yi tana ƙarasa cewa, "Bari na koma ga masaukinmu, daman na taho ne mu yi sai da safe. Ku huta lafiya Aisha, mun gode." Ya kaka ta furta hakan da yar dariya ganin yadda duk Aisha ta ruɗe da ganin sauyawar Falmata. Bayan ta fita a sarari ya kaka ta ce, "In dai wannan yar rigima ce, ba ku ga komai ba." "Ba kenan?" Falmata ta tambaye ta lokacin da take takowa cikin ɗakin kai tsaye ta nufi ɗan saƙon da suke yin sallah ta hau laya. Bayan ta zura dogon hijabi har ƙasa ta fara haramata da takabbarar harama. "Ni kaɗai nake zance na ya Falmata." Ya kaka ta furta hakan tana miƙiya ita ma ta tafi ɗauro alwalarta. Washe gari tun asuba masu aiki suka shiga hidimar abincin baƙi. Amne da Kalti Raima ba su zauna ba, suna tsaye a kansu suna sa hannu a inda ya dace suna kuma gwada masu. Kafin ƙarfe 8 lahirin harabar gidan har makota ya ɗau ƙamshin girki da samfurin ƙamshi iri-iri na daga sinadaran ƙamsasa girki na mutanen ND Jimana. Mutanen Nijar sun ci sun gyatse sun kuma yaba, sun zuba santi ba kaɗan ba, domin kuwa ɗan malikin Maraɗi mai ruwan kuɗi lokacin da ya gama kurɓe shayin da aka cika masa 'yar butar shayi kettle cewa shi kuma wannan ruwan me sunansa? Gashi dai yana wani zaki-zaki kamar tacacciyar zuma farar saƙa, ga kuma wani tsami-tsami da yake yi kamar matsatsen ruwan ɗan itaciyar inibi, ga kuma wani garɗi-garɗi da yake kamar ruwan zamzam. Ƙamshin da yake tashi a ciki ai sai mai samar da natsuwa ne irin wadda idan kana shan sa kullum ai ka tsufa da ƙarkonka. Amne bata zauna ba, ita ta shiga gyara Falmata da sake goge mata jiki da sauran kayan gyaran jiki da sauran gyaran kayan jikin amare da ya rage mata. Kasantuwar bata iya zanen fulawa ba, hakan bai hana Bayan ta gama murjewa Falmata jiki, ta kuma ta kama kwaɓa lalle da turarurrukan ƙamshi irin nasu. Bayan ta jiƙa ganyen 'yar itaciyar sufan, ta ɗiga ruwansa da ya yi jawur a kwaɓin lallen, ta ɗan ajiye shi ya jiƙu kaɗan, ta kama ƙafafun Falmata ta rangaɗa mata lallen gargajiya a tafin ƙafar da kan yatsun. 11 rana Hajja ta iso da daman tun jiya Amne ta kira ta a waya take sanar da ita batun zuwan dangin mijin Falmata da zancen komawarsu. Da gama wayarsu Hajja ta hau shiri, ranta cike da farin cikin jin cewa uwar ɗakinta za ta koma ɗakinta. Daman bikin ya ƙare, don haka yau tun safe ta bi dangi ta yi wa kowa sallama. Profesa ya nemi ganawa da Amni tare da Kalti Rahima. Bayan sun amsa kiransa, ya tambaye su kan me da me ake buƙata da Falmata za ta tafi da shi. Amna ta ce, "Baba Alhaji, ai lokaci ya ƙure na yin wani babban shiri, sai dai kawai za a ɗiba mata su turaren wuta a cikin na 'yan uwanta. Me yasa ita ba za a mata nata ba? Kada a taɓa wa 'yar uwarta kayanta." Farfesa ya katse ta cikin kwantar da murya. Amna ta ce, "To ai lokaci ne ya ƙure, yau ne fa kawai. Idan aka ɗibar mata kaɗan na amfani, idan ya so bayan sun tafi sai na yi waya can nan Dijamina ɗin a yi mata nata, a kuma ƙarowa takwarata nata a tsanake. Idan Allah ya sauke ta lafiya sai mu tafi mata da kayayyakinta, ko kuwa?" Ta tambayi Kalti Rahima. "Haka ne, Ukti." Professor ce, "To kayan ɗaki fa da na amfanin gida, ba za a sauya mata wasu ba? Duk su ma idan ta haihu sai a yi mata sabbi, tun da yanzu tafiyarta ba ta shiri ba ce." "Haka ne, to Allah ya kai mu kafin lokacin duk za a tanaji komai, ko ke da kanki sai ki tafi Dubai ki yi mata sayayya." Godiya mai yawa Kalti Rahima ta yi masa, bai amsa ba sai ci gaba ya da cewa, "A cikin ku biyun wace ce za ta raka ta?" Yar dariya Amni ta kafin ta ce, "Da wai ni cewa na yi ko Zainab ma, tunda ita take kusa a nan, sai ta kawo yaran idan mijinta ya yarda, sai su tafi tare, tunda ga Hajja da daman tare suke. Idan ta haihu mu sai mu je." Cike da amincewa Farfesa ce, "Wannan shawara ce mai kyau. Bari zan kira shi mai gidan Zainab din sai na nemi izininsa da kaina. Allah ya kai mu." "Amin, amin," Amni ta amsa cike da jin daɗi. Bayan fitowarsu daga sashen Farfesa, a harabar gidan suka ci karo da ya kaka, sai kai kawo take yi a mamakancen a maimakon Kalti Rahima ta ce, "Ke kuma me kike yi a nan?" Da sauri ta matso tana riƙo hannun Amni ta ɗan rangwaɗa kai, sannan ta ce, "Amni, dan Allah zan raka Falmata Nijar ɗin. Ba na son ta tafi ita kaɗai, na san duk takura za ta yi a tsakanin su tunda ba su wani saba ba." Kallon kin cika sakarci Kalti Rahima ta mata kafin ta ce, "Da izinin wa zaki tafi? Kin san dai da aurenki, idan kuma gaban kanki zaki yi to." Mayar da ganin ta yi kan Amni ta ci gaba da cewa, "Ukti mai sunanki dai dai sai kina yi kina taro ta, san bata da wayo." Daga haka ta shige ciki ta bar su a tsaye. Amni ta dubi kaka, fuskar ta cike da murmushi ta ce, "Takwara, ke ma ai amarya ce, duk yaushe aka yi bikinki? Ki bari idan ta haihu sai mu tafi tare." To masu sauraro, duka ina ga anan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.
Na goda Allah da kafan